Alkarmawi na Kano, jahili, jahili. Ka san ajin mu ɗaya da shi da kiki da repeat ma ka dinga yi masa, wai repeat ka dinga masa shi din Alkarmawi wani gashi nan jahili. Wai ya fito yana cewa wai duk ɗan Tijjaniyan da ya mutu, ko ana so ko yana so ko baya so, yayi shahada. Yayi shahada gidan uwarwa. Ba aya ba hadisi. Wai ku shiga da Allah ku YouTube, ku YouTube ku gani. Yace wallahi ko an so ko ba a so ba, duk ɗan Tijjaniyan da ya mutu wallahi yayi shahada. Kaga yanzu shike da ɗan Tijjani heje ta barnarsa. Kaga waɗannan sun buɗe masa ƙofar barna. Ah, to an ba shi garanti me shahada, shiga aljanna. Sun ba shi lasisi, sun ba shi kiɗin shiga aljanna da ƙarya. Kai kuma kai ta barnan ka. To an ce maka ko kaki ko kaso, in kai ɗan Tijjaniya ne, in ka mutu kai shahada. Gashi nan kuwa ku gani, amma gwamnatin Kano bata masa tsiye ba. Sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai, kana kira kowa, shi ne zai ce a masa tsiye. Me wannan fa yana nan a Kano ba karmai ba, dan aji na ne, gani gashi a Bayero University. Daƙiƙi ne, ba ma fahimtar karatu. Har repeating an masa, muna aji ɗaya muka bar shi. Kuma yanzu shine zai ke bada fatawa. Shine ya ce wani kafin sake mace da ciki, wai sakin bai yi ba. A gidan uwarwa ba bai yi ciki, sakin bai yi ba. Jahili, jahili. Suna tare da wani shehi yake cewa duk wanda yake nan an gafarta masa, aljanna da su. Kuma wai suna ce mun gode, mun gode. Ko YouTube ku gani. Ko gani bane, wani dan damfara ya zo daga Morocco ko Senegal ne, wani fari, su suna fassarawa. Duk an gafarta musu. Kuma yanzu wannan gwamnatin Kano ta kasa masa tsaye a ce masa shin akwai ka, a'udhu billahi. Manzo Allah ta samu mutane ce duk ya gafarta musu. Ka taba ji a rayuwar manzo Allah duk za ta tafi aljanna? Wa man yakfur zunuba illa Allah. Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? To ba masa tsiye ba. To ba mai gafar zunubi sai Allah. To amma wannan ba masa tsiye ba. Mu ne ake hari, mu ne ake hari, mu ake hari. Da muka ce a tsarkake Allah, kar a nemi taimakon kowa sai shi, kar a kira kowa sai shi zo ba da. To wai mu ne a mana tsiye. To kuma na tsiye, in akwai banda bi tsiye ku yi mana. Mun faɗa, mun sake mun faɗa, ba a neman taimakon manzon Allah sai Allah. Shikenan. Akwai abin da bi tsaye ku yi mana. Aqida mu sai mun bayyana ta wallahi.
A ‘yan uwa, kun ji wannan manafikin Idi Dutsen Tanshi ko ɗan mafarauta, yadda shi a rayuwar shi ba shi da aiki kullum sai hassada. Kun ji abin da ya faɗa ga Sheikh Alkarmawi ko? To hakikanin gaskiya ba abin da ke damun Idris wallahi sai hassada. Ba yanda za a yi ka kalla Alkarmawi ka ce bai wai jahili. Wallahi al'azimi, ko ni mai ɓarota ina da littattafai wanda ba sai na ɗaga na nuna muku ko na nuna mai ba, saboda ina da littattafai wanda Alkarmawi ya rubuta. Babu wani fanni da ka sani wanda Alkarmawi bai yi rubutu littafi na addini da Larabci ba. Amma ka duba, saboda hassada ga wannan ɗan mafarautan Idi Dutsen Tanshi yake hassada, wai yake ce ma wai Alkarmawi wai jahili, wai suna biyu ke sai da ya maimaita aji. Kai, kowa ya gane kai mahassadi ne a rayuwa, duk wanda ya fika sai ka mai hassada. To Alkarmawi ya yi maka nisa, kuma wallahi tallahi kai ne jahili. Domin wallahi ƙarya ne ka kalli Alkarmawi ka ce mai jahili. Ni ina da littattafan shi wanda ya rubuta, wallahi al'azim sun kai littattafai 10 wanda nashi ne, shi ya rubuta da hannun shi akan addini. Amma kai na littafin da ka rubuta da har zaka kalle shi ka ce mai jahili? Eh, dan mafarauta kawai. Wanda shi wannan Alkarmawin ya fi ka asali, wallahi Dr. Idris ya fi ka asali, domin shi wannan Alkarmawin dangin jinin Shehu Atiku Sanka ne fa. Jinin Shehu Atiku Sanka ne, domin ina tunanin kamar baban shi wan Shehu Atiku Sanka ne, mahaifin shi yaya ne a wurin Shehu Atiku Sanka, ina tunanin haka. To ya za ka haɗa danginka da dangi, ya za a haɗa dangin ɗan mafarauta da dangin jigin gidan Shehu Atiku Sanka? Ai ba zai yiwu ba. Hassada ke damun ka Idrisu, hassada ke damun ka. An ana maganan jahili, akwai katon jahili irin ka da kare na manzon Allah? Ai jahilci ya kare ga mutumin da ya daina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ne cikakken jahili, amma Alkaramawi ba tsaran ka bane, wallahi tallahi ba tsaran, kuma ya fi ƙarfin ka ce mai jahili. Hassada ke damun ka, kuma ba zai kula ka ba. Mu ko duk malaman mu da ka saki ka faɗi mummunan magana, ko kana kulle ko kana buɗe, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Raddi za mu yi ta ma, mu tabbatar da mu aikin da gaske muke, ba kuma ainihin za mu daina ba. Gashi dai yanzu kana garkama a prison ko? To insha Allahu rabbi, duk abin da muka gani naka, ko tsoho ko sabo, wallahi sai mun yi raddi akai. Mahassadi kawai.
Saboda tsabagen hassada, ka zagi wanda kaga dama, ka ci mutuncin wanda kaga dama, kai baka da aiki sai cin mutuncin mutane, Idrisu. To ai gashi kaga abin da ka girba da hannunka. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Baka ganin girman kowa, kama daga gwamnati, kama daga malamai, yan uwanka ma baka bar su ba. Wannan wani irin addini ne? Ina ka koyi wannan addinin, Idrisu, na rena mutane? To ai duk wanda ya yi rena dan uwan shi musulmi, wallahi shi ma sai Allah ya kawo masu rena shi. Malam mai alarifi ya kawo daga cikin abubuwan da ake so ka kiyaye, wa ihanatihi wa takwifihi, ba a san ka wulaƙanta dan uwanka musulmi. Yanzu Alkarmawi bai san kana yi ba, ka duba yadda ka fito ka zazzage shi, kana kiran shi da wai jahili, bacin kai ne kasir gumin katon jahili. Saboda Alkarmawi ba tsaran ka ba ne, wallahi alazim ya maka nisa. Assalamu alaikum warahmatullah.